Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Makafi na marubuciya Nabilan's Love, Antin S&S, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ta gyara 'yar jakarta suwaga mai sarƙa a kafaɗarta, suka yi sallama ta tafi gun motarsa. Ta shiga da addu'a a bakinta. Ya kalle ta da murmushi a kan fuskarta ya ce, "To ki hau mu je ko?" Ta gyaɗa kai kawai. Ya ja mota suka yi gaba. Nan ta bar Murjanatu na ta murnar samun maƙudan kuɗi. Ga burinsu zai cika, tashi guda ba su sha wata wahala ba. Tana so ta ƙirga kuɗin tana jin tsoron mutane. Don mutum mugun ice ne, kada a yi mata aika-aika in an ganta da kuɗi, saboda gurin tamkar da rana haka yake da haske. Manyan fitilu birjik ko'ina, ga mata sun fara cika. Ita tana nan har kusan 10n dare babu wanda ya tsaya a gabanta. Don haka sai ta yanke shawarar tafiya gida kawai, tunda dama ita kuɗi take buƙata. Kuma ta samu, wanda in wani zai bata hakan ma za ta iya samu. Tana tafe kafin ta samu abin hawa wata mota ta tsaya a gabanta. Mamallakin motar ya yi mata hon, ta tsaya tana jiran fitowarsa. Ya zuro da kansa ya ce mata, "Hajiya, shigo a rage miki hanya mana." Babu jan aji ba komai ta buɗe gaban motar ta shiga. Tana faɗin, "Wash, amma ka taimake ni fa. Don yau masu abin hawa sun yi ƙaranci a titi." Ya kalle ta yana kashe mata ido ya ce, "Sanyin yau ai ya yi yawa, dole wasu za su ƙi fitowa, ni ma dole ce ta fito da ni. Ya sunan malamar?" Ya tambaya yana mata makirin kallo. Ta kashe ido guda ta ce, "Murjanatu, amma ana ce min Jana." Ya ce, "Ni kuma sunana Alhaji Labaran, ina unguwar Ƙoƙi. Sannan ina business a kasuwar Kwari. Ina muka nufa?" Ta ce, "Gida mana." Ya ce, "To ba za mu wuce mu sha ice cream ba?" Ta ce, "Ba matsala, mu je mana." Nan ya karkata akalar motarsa zuwa Fine Time. Mu koma ga Aminatu. A babban hotel ya kama ɗaki a Tahir, ɗaki mai tsada ya biya, suna ciki ya sa aka kawo kayan cima iri-iri. Ta ƙi cin komai. Ya matsanta mata amma ta ce a ƙoshe take. Da ƙyar ta ɗau ruwan faro ta buɗe ta yi masa kurɓa uku ta ajiye. Shi ko da yake yunwa yake ji ya cika cikinsa. Ya kalle ta ya ce, "Kin san an fi so in za a yi harka a tabbatar an cika ciki. Komai zai fi tafiya daidai. Ke ma yanzu in kika ji ki da nauyi sai kin fi min sha'ani ko?" Ta so ta haɗe rai amma sai ta tuna wani abu, ta ɗan murmusa idonta a kan ƙaton cindansa da ke hannun hagunsa. Ya kai hannunsa ya cire mata gyale, ya ɗora kan jakarta. Ya hau kicini ya cire mata riga. Ta sa hannu ta tura sa tare da matse zip ɗinta, ta haɗe ranta. Ya yi murmushi ya ce, "Sorry, na fahimta. Wato ban biya ba tukunna ko? Ai na sha'afa ne." Ya ɗauko jakarsa ya zuge ya danƙo maƙudan kuɗi ya zuba mata cikin jakarta. Ta saki ranta kaɗan amma gabanta na ci gaba da faɗuwa. Domin ba ta jin za ta iya ba shi kanta don budurcin da take adanawa na dokta ne insha Allah. Allah ya taimake ta ya miƙe ya ce, "Bari na ɗan shiga toilet na fito, please tashi ki cire kaya mana." Ta ce to. Ya shiga toilet, ta yi sauri janyo jakarta ta ɗauko wata 'yar hoda a cikin leda. Ta riƙe a hannunta tana jiran fitowarsa. Minti 3 sai gashi ya fito daga shi sai pant. Ta rintse idonta domin bata taɓa ganin tsiraicin namiji haka ba. Ya zauna dab da ita ya hau shafa ta yana son ya zuge mata riga. Allah ya bata sa'a, babu wata wata bai farga ba ta shaƙa masa hodar a hanci. Nan take ya hau yin tari, a hankali idonsa ya juye. Take ya kaɗa ya ji ya masa nauyi ya hau lumshe su. Jikinsa ya saki ya ji shi ya yi weak. Ko hannunsa ba zai iya ɗagawa ba. Ya faɗo jikinta, ita kuma ta wulla shi kan kujera. Ya faɗa rigija. Bacci ne ya awon gaba da shi, baccin sihiri, domin ko munshari baya ja, tamkar wanda ya mutu. A nan ta samu damar buɗe gefen jakarta ta ɗauko sabuwar reza a gidanta. Ta lalo hannunsa na hagu ta yanke ƙaton cinda, sai da tsigar jikinta ta yi yar. Bata zaci za ta iya ba, amma da ta tuna a inda suke komai zai iya faruwa, kada wani ya zo a ma'aikatan hotel ɗin ɗibar kayan abincin da aka shigo musu da shi. Sai ta hau azamar ɓoyewa. Jini sai da ya ɓata gurin ta sa cindan a leda ta wulla a jaka. Ta miƙe da sauri ta rataye jakar a kafaɗa. Ta rufe gyalenta ta yi hanyar waje. Kafin ta fita sai da ta jiyo ta ƙare masa kallo. Ta gan shi jibgi guda a kwance. Da a ce kuɗi ne ya kawo ta da sai ta sake buɗe jakarsa ta lura, to amma ba a fatan.
Amma ba wannan ne a gabanta ba, tunda ta samu abin da take so. Sai da ta leƙa ko'ina ta ga babu masu tahowa kana ta fito. Tamkar mara gaskiya in ka ganta, ƙafafunta sai sassarɓewa suke tamkar za ta faɗi. Ta wuce reception, mutum biyu ne bata kula su ba, ko kallon su bata yi ba. Ɗaya yana mata magana ta yi banza da shi, gabanta na dukan uku uku. Ta ja ajiyar zuciya da ta ga ta wuce su babu wanda ya biyo ta a baya. To ashe ba a nan gizo ke saƙar ba. Sai da ta zo gate za ta fita ta ji wani security ya ƙwalla mata kira. Tun daga nesa ya fahimci kamar ba ta da gaskiya, shi ya sa ya tsaida ta. Ya iso kusa da ita ya ce mata, "Ke daga ina haka?" Ta yi shiru kanta a ƙasa ta riƙe jakarta ƙam. Ya sake tambayar ta cikin ɗaga murya. "Na ce daga ina kike?" Ta ce, "Ciki mana." "Cikin room nawa?" Gabanta ya faɗi. Ita ina ma ta duba. Kai tsaye ta ce masa, "Wallahi ban riƙe ko room nawa ba ne." Da ta faɗa masa ɗakin da sai ya saka ta a gaba sun je, to amma duk da hakan sai ya ce da ita, "Me kike sauri kamar za ki tashi sama?" Ta yi shiru. Ya ce, "Ba da ke nake ba, ina sauri in je gida ne, na yi dare ne, faɗa nake gudu. To me a jakarki haka?" Ta kalle shi a tsorace, gabanta ya faɗi a karo na biyu. Na shiga uku. Asiri na ya tonu ni Aminatu, shikenan sai kwanan gidan yari, na san ba zan tsira ba a yau. Gaban Aminatu bai daina faɗuwa ba, haka jikinta ya fara rawa, da ƙyar ta samu ta dake tare da ƙanƙame jakarta a kafaɗarta. Security ya matso dab da ita yana ƙarewa fuskarta kallo, yana wani irin miskilin murmushi. Bata yarda sun haɗa idanu ba, kanta na ƙasa tana addu'ar kuɓuta a ranta. Ya kawo hannu zai karɓi jakar yana faɗin, "Bari na duba jakar in ga nawa muka samu in taya ki ƙirgawa ko ƙanwata." Yadda ya faɗa yana kallon fuskar da murmushi kan fuskarsa. Ta haɗe ranta tare da faɗin, "Kada ka sake ka taɓa min jaka tunda ba aike na kai ba. In kuɗi ne sai a baka ko nawa ne, amma ban yarda da sai an sa min hannu a jaka ba." Tana gama faɗin haka ta zuge cikin jakar. Yana leƙowa yana muzurai ta bashi ‘yar 1K biyu ta zuge ta yi masa sallama. A gaggauce ta yi gaba ta fice a hotel ɗin tana hamdala cikin ranta da asirinta bai tonu ba. Ga shi cindan yana gefen jakar a can ciki a leda baƙa. Tana fita ta yi saurin tarar ɗan sahu sai unguwarsu. A lokacin da ta isa gida ta yi sa'a ba kowa a unguwarsu. An yi bacci domin 10:30 da mintuna. Ta tura gidansu a hankali ta shiga, duk da makafin iyayen nata ba faɗa za su yi mata ba in sun ji ta yo daren. Da sassafe bayan ta gama ɗumamen tuwo ta zuba wa iyayenta ta kai musu ɗaki, ta shige banɗaki ta yi wanka. Sannan ta shirya da zumbula hijab ta fice gidan su Murjanatu. Ita ma ta shirya tunda ta san da tafiya gun ɗan tsubbu. Don shi kam da safiyar Allah aka fi ganinsa. Don in rana ta ɗaga layi ake tayarwa maƙil gun yake yi da mata. Sun samu ganinsa da wuri yayin da suka ba shi abin da suka samu. Wato cindan ya karɓa ya ba ta turare. Ya kuma ce ta saurari yau zuwa gobe za ta ji kiran Ma'aruf a waya ko kuma ta gan shi a ƙofar gidansu. Da murna suka bar gurinsa yayin da Murjan ke ta famfata a kai. A ɓangaren Momi kuwa ta kwashe komi ta gaya wa Dadi tun dawowarsa daga Lokoja. Shi ma sai da idonsa ya gane masa don ya fi sati da dawowa amma Ma'aruf bai zo masa sannu da zuwa ba. Ya yi masa waya ma bai zo gidan ba, sai dai ya same shi a ofis. Ya tausaya masa, ya tausaya wa ɗan nasa domin duk ya rame ya fita hayyacinsa. Ba su yi wata kyakkyawar magana ba sai gaisuwa kawai da ya haɗa su yayin da Dadin ya tashi hankalinsa. Ya haɗa kan manyan malaman unguwa-unguwa ya ba su abin sadaka suka duƙufa yi wa ɗansa addu'a. Akwai wata Juma'a ma da ya je har ofis ɗin Dr. Ma'aruf ɗin ya sako shi a gaba suka tafi masallacin Juma'a saboda za a yi musu saukar karatu. Bayan an idar da sallar Juma'a aka tsaya yin saukar karatu wanda ake yi domin sa ma sai da suka ba shi Ƙur'ani. Yana kusa da Dadin yana riƙe da Alƙur'anin. Jikinsa a sanyaye ya buɗe inda ya ga kowa ya buɗe ya fara karatun da ya ga su ma sun fara. Ma'aruf yana da sani a kwanyarsa tun yana shekara 10 a duniya ya sauke Alƙur'ani, sannan da ya kai matashi ma ya yi saukar hadda. Tabbas banda asiri ƙaddara ce da ba zai ci shi ba. Kuma ya ci ma'aikin Allah ma. Banda haka ma Ma'aruf akwai ibada kuma yana amfani da saninsa. Yayin da aka gama saukar karatun aka yi sadakar 'yan ƙur'anai masu izu bibbiyu sannan aka raba carbuna. A nan wani amintaccen malamin Dadi mai suna Malam Badamasi ya bai wa Dakta rubutu ya ce maza ya shanye su a gun. Ba musu ya sha. Kana Malam Badamasin ya ce na sati guda zai dinga ba shi. Don haka ko ya zo ya karɓa da kansa, don haka ko ya zo ya karɓa da kansa ko kuma zai dinga aika wa Dadi sai ya je can gunsa ya karɓa, kada ya yi wasa fa. Ya ja kunnensa sosai.
Dadi shi ya dage a kan ɗan nasa, domin a kullum an kawo masa rubutu daga gida Malam Badamasin sai ya ta wa dakta waya har sai ya biyo ta ofis ɗinsa ya sha kana hankalinsa ke kwanciya. A cikin satin, cikin ikon Allah, komai ya fara dawo masa daidai. Ya fara dawowa hankalinsa. Hayyacinsa ya fara komowa jikinsa, sai ya zauna ya ta tunani shi kaɗai, yana mamakin yadda aka yi ya auri Lubna. Ko a ofis sai da ya ritsa abokinsa Dr. Lirwan yana masa tambayoyi akan ya aka yi ya auri Lubna. Dole ya san yana da masaniya. Dr. Lirwan bai ɓoye masa komai akan irin abubuwan da ya rinƙa faruwa ba, har hawaye yana zubdawa. Dr. Lirwan ya ja kunnensa akan kada ya nuna wa Lubna ta farat ɗaya kurenta, ya bi a sannu tukunna. Kuma ya ce ya dage da yin azkar da addu'o'in kwanciya bacci, kada ya rinƙa sha'afa, dan ana cin mutum yaƙi in ya yi sake da yin su. Dr. Lirwan ya yi wa Dadi waya ya fara labarta masa yadda ta fara kayawa. Sosai Dadi ya ji daɗin kasancewar abin. Lallai Allah Almusawwir ne, tabbas duk wanda ya riƙe Allah da Alƙur'ani zai ga haske a cikin lamuransa. Ko da a duhu yake, to in ya dage duhun zai yaye. Dadi ya yi wa Mummy albishir na karyewar asirin jikin ɗanta. Ita ma murna ta yi sosai tamkar da sa ruwa a ƙasa ta sha. Domin kullum ita ma a cikin addu'a take akan Allah ya ciyo da hankalin ɗanta kansu, ya fitar da shi a tarkon shaiɗaniya Lubna. Saboda a farko ta ci alwashin zuwa gun wani boka a Zaria ya karya, sai kuma Lirwan ya ta mata wa'azi akan babu kyau zuwa gun boka. Ya ta gaya mata ɗimbin zunuban da ake kwasa da kuma makomar mai riƙo da zancen bokaye da yarda da abin da suka faɗa. To tunda ta wallar da shirka ta duƙufa a kullum yi masa addu'a. Ita yanzu abin da ya fi ɗaga mata hankali, yanda ‘'yar uwarta da suke su biyu rak a duniya ta juya mata baya akan ‘yarta. Tabbas ta tafka babban kuskure wajen haɗa wannan aure. Ga shi abin ya sha mata kai. Dadi ya rinƙa tausayinta yana kwantar mata da hankali. Ta ringa cewa, "Dadi, dole in yi kuka Dadi, domin na san alhakin 'yar makafi ne yake bibiyata. Na yarda na shiga haƙƙinta a kan ɗana. Na tabbata da ita a gidansa da waɗannan abubuwan ba su faru ba." Dadi ya ce, "Ai komai da kike gani a rubuce yake a gun Allah, dole sai hakan ya faru. Kuma ƙaddararsa kenan, don haka komai ya zo ƙarshe kuma." A ɓangaren Lubna abubuwa sun fara tsaya mata cak, lamarin ya fara ba ta tsoro. Na ganin yadda Ma'aruf yake juya mata baya a gadon aurensu. In ta saka shi ya mata abu, take zai haɗe rai ko ya bi ta da mugun kallo. Jikinta ya fara bata lamari ya yi sanyi kenan. In yana gida sai ya ta tsare mata gida, baya fara'a, sannan ya daina cin abincinta. Kowane lemo a hannunta tana gani zai shigo da take away ya ci abincinsa. Ko kallonta baya yi. Da ta gaya wa maminta ta waya sai ta ɗora ta akan bata again. Sai ta ɗora ta akan bata again saboda ce mata ta yi to zaman me take yi da bata koma gun malamin nata ba? A sake taro mata shi kada abin ya ɓaci. Haka ta yi niyya kuwa, domin komawa ta yi gun ɗan tsibbin nata ta yi masa jawabin komai. Wata dariya ya ringa yi mata yana cewa, "Sai dai ki yi haƙuri yarinya, ki bi wata hanya, domin kuwa kin gama cin duniyarki da tsinke. Abu ya karye tuntuni wanda ba zai taɓa gyaruwa ba, saboda iyayensa a tsaye suke a kansa da addu'a. In kuma kika matsa zan mutu ko ke ki mutu, sai dai in wani wajen za ki canza ba dai nan ba, domin babu abin da zan iya miki." Haka ta tashi jiki a saɓule ta koma gida. Da ta faɗa wa mami ta yadda suka yi da bokan sai ta hau ta da faɗa. "To don ya faɗa hakan ke kuma sai ki zauna? Lallai ki sani zaman gida ya kusa faruwa a kanki, domin kin san tun da aka yi hakan Zulaihat ba za ta bar ki a gidan ɗanta ba, don haka maza ki nemo wani malamin a yi wani abun a kai." Duk ta firgice ta bazama neman malamai, amma abin mamaki duk inda ta je zancen ɗaya ne, akan ce mata ta bari abin ya lafa, ta bari abin ya lafa, in ko ta dage komai zai iya faruwa. Saboda a yanzun wutar tsanarta ke ruruwa a zukatan mijinta da iyayensa. Dole ta haƙura ta sake dabara, ta kwantar da kai ta hau masa biyayyar ƙarya. Ita ce gaida shi abin da ba ta yi a da, ko in zai sa takalmi ta yi sauri ta sunkuya ta taya shi. Baya hana ta amma baya amsa mata gaisuwa ko fara'a. Ko fara'a yake yi in yana waya da ta doso shi yake haɗa rai, don bai taɓa jin irin tsanarta ba sai a lokacin. Haka ta yi ta jurewa tana haye baƙin cikinsa domin har hantararta yake yi. Abin da yake yi mata a da kafin aure kaɗan ne akan na yanzu da ta saiwa kanta tsanar. Lirwan abokinsa shi ya shige masa gaba suka je har gaban Momi. Ya durƙusa har ƙasa ya ba ta haƙuri akan abin da ya yi mata ba da saninsa ba.
Ta dinga share hawaye tana cewa, "Kayya babana, ai ni na janyo. Ni ce ummul aba'isin komi, ni ya dace na nemi yafiya a gunka. Fata na dai a yanzu in ka yafe min, ka je ka baiwa Amina haƙuri, sannan in bata tsaida miji ba sai a tura manya su yi magana." Wani sanyi ya ji a ransa da ta tuna masa Aminarsa. Ya san Amina na son sa, ba kuma za ta yi fushi da shi ba. Addu'a ya hau yi a kan Allah ya sa Aminar ba ta fidda mijin aure ba. Dr. Lurwan shi ya raka shi har gidan su Aminar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.